Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa subscribers ɗina, ina muku albishir cewar na zakulo muku wani sabon cardless unlimited trading wanda ake yi a cikin Binance, wanda insha Allah rabbi idan mutum ya riƙe shi zai samu alkhairi matuƙa a cikin sa. Kuma akwai VIP group wanda muka buɗe wanda zamu dinga yin classes akan shi wannan trading din wanda ake a cikin Binance, wanda insha Allah rabbi a cikin wannan VIP group din zamu dinga bada signal, kuma zamu dinga yin classes akan shi wannan trading insha Allah rabbi. So duk da yake so shiga cikin wannan VIP group din ya yi mun subscribe. Idan ya mun subscribing, ya turo mun screenshot. Akwai lambar ta a description, kuma akwai lambar ta akan screen. In ka turo mun screenshot ko baka yi magana ba, insha Allah zan saka ka a cikin wannan VIP group din insha Allah rabbi. Yadda mutum zai biya mun subscribing shine, idan ka shigo cikin wayarka kamar haka, idan mutum ya shigo cikin wayarsa kamar haka, idan ka shigo cikin wayarka kamar haka, ka shigo cikin applications ɗinka kamar haka, na sai ka shigo application ɗinka na YouTube kamar haka. So idan ka shigo cikin application ɗinka na YouTube, sai ka yi clicking akan sa. Idan ka clicking akan sa, tare za ga ya buɗe ma kamar haka. Sai ka shigo na wajen da aka rubuta alamar search, gashi nan, sai ka yi clicking akan sa. Idan ka clicking akan sa, wajen nan sai ka rubuta Forex Scientist kamar yadda kuka gani, gashi Forex Scientist misali kamar yadda na rubuta. Sai ka ga za a gan shi kamar haka, sai ka taɓa shi haka. In ya fito, yawwa, so gashi nan za ga ya buɗe ma, za ga ya kawo ka waje kamar haka. Farko abin da zaka fara yi shine na wajen da ga an rubuta subscribing, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, ga nuna alamar subscribe, ya nuna alamar yayi subscribing. Sai ka zo na wajen ka taɓa wannan alamar ƙararrawar, sai ka zo nan wajen ka taɓa wannan all ɗin. So sai ka yi screenshot ɗin daidai wajen nan. So wannan screenshot ɗin zaka turo min insha Allah rabbi. So kafin ka turo min screenshot ɗin, zaka iya zuwa nan wajen da aka taɓa wannan alamun logo ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Sai ka zo, in kana so ga videos ɗina duk za ka gansu. In ka taɓa wajen nan da aka rubuta videos, so duk wani video da na taɓa yi za ka ga gansu, ga su nan. Wa'annan duk su ne videos ɗina da na taɓa yi insha Allah rabbi. Duk ga su nan, wa'annan duk su ne videos ɗin da na yi. So duk video ɗina da kake so ka duba, in kana neman video ɗina, a nan za ka gansu insha Allah rabbi. Kuma insha Allah rabbi yanzu kai tsaye za mu shiga cikin shi wannan cardless unlimited trading da nake faɗa a cikin Binance. So yanzu insha Allah rabbi za mu shiga kai tsaye, zan muku bayani dalla dalla yadda mutum zai bi ya dinga yin wannan trading din insha Allah rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau zan yi wani muhimmin bidiyo. Insha Allahu rabbi yau zan yi bidiyo akan yadda mutum zai yi trading a cikin Binance, wanda kowa ya san cewar ana trading a cikin Binance, kuma akwai coins da yawa, akwai tokens da yawa wanda ake trading ɗinsu. So insha Allahu zan yi bidiyo yanzu akan yadda ake trading a cikin Binance, kuma shi wannan trading ɗin na ba shi suna no loss trade, sorry, no loss strategy trading, saboda abin da ya sa na ce masa no loss, kana ɗaukan advantage ɗin buy ne kawai, sorry, sell. Babu ruwanka da yanayin yadda kasuwa take buy. In ka ga dama, babu ruwanka da duba candlestick, kawai direct za ka dinga faɗawa kasuwa. Immediately da kasuwa ta ɗaukan maka, kawai za ka ɗauke ribarka. Kuma za ka yi amfani da USDT da kuma wani coins. Za ka iya yi da Bitcoin, za ka iya yi da Ethereum, za ka iya yi da Tron, kowanne za ka iya yi da shi. So amma a wannan bidiyon zan fara ta kan yadda ake yi da Bitcoin. In ya so a bidiyo na gaba kuma zan yi ƙoƙarin dinga yin videos akan raguwar coin ɗin. So amma dai as for now, insha Allahu zan yi bayani dalla dalla a cikin wannan bidiyon yanzu akan yadda mutum zai yi da na Bitcoin, wato ma'ana da USDT da Bitcoin za ka dinga amfani. Abin da ya sa na ce masa no loss strategy shine ba za ka faɗi ba. In dai ka ga ka faɗi, sai dai idan misali kai ne baka je ka ɗauki ribarka ba. So insha Allah zan yi bayani dalla dalla a cikin wannan bidiyon yadda ake yin wannan trading. To amma kafin nan akwai group ɗinmu, akwai VIP group na Telegram, akwai kuma VIP group na WhatsApp. So zan dinga yi saboda wasu sun fi son na WhatsApp, wasu sun fi son na Telegram. So zan dinga yin wannan trading ɗin, ma'ana zan dinga ba da update akan wannan trading, ma'ana zan dinga koyar da yadda ake trading ɗin nan a cikin wannan group ɗin, kuma zan dinga yin videos.
Amma shi wannan cikin wannan group ɗin, VIP group ɗin na wasu suna ciki, wasu kuma basa ciki. Duk wanda yake so ya shiga cikin wannan VIP group ɗin, in ya mun subscribing, ni kuma insha Allahu zan saka shi a cikin wannan group ɗin, saboda group ne wanda iya subscribers ɗina nake sakawa a ciki, saboda ina yin abubuwa masu muhimmanci, abubuwa ne, wasu sirrika ne wa'anda bana reveal ɗinsa a bidiyo na, amma kuma ina faɗarsa a cikin wannan VIP group ɗin. So idan mutum yana so ya shiga cikin wannan VIP group ɗin, ya mun subscribe. Yadda mutum zai yi mun subscribing shine idan ka shigo YouTube ɗinka kamar haka.
Idan ka shigo cikin wayarka kamar haka, ka shigo cikin applications ɗinka kamar haka, na sai ka shigo application ɗinka na YouTube kamar haka. So idan ka shigo cikin application ɗinka na YouTube, sai ka yi clicking akan sa. Idan ka clicking akan sa, tare za ga ya buɗe ma kamar haka. Sai ka shigo na wajen da aka rubuta alamar search, gashi nan, sai ka yi clicking akan sa. Idan ka clicking akan sa, wajen nan sai ka rubuta Forex Scientist kamar yadda kuka gani, gashi Forex Scientist. Misali kamar yadda na rubuta, sai ka ga za ka gan shi kamar haka, sai ka taɓa shi haka in ya fito. Yawwa, so gashi nan za ga ya buɗe ma, za ga ya kawo ka waje kamar haka. Farko abin da zaka fara yi shine na wajen da ga an rubuta subscribing, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, ga nuna alamar subscribe, ya nuna alamar yayi subscribing. Sai ka zo na wajen ka taɓa wannan alamar ƙararrawar, sai ka zo na wajen ka taɓa wannan all ɗin. So sai ka yi screenshot ɗin daidai wajen nan. So wannan screenshot ɗin zaka turo min insha Allahu rabbi. So kafin ka turo min screenshot ɗin, zaka iya zuwa nan wajen da aka taɓa wannan alamun logo ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Sai ka zo in kana so ga videos ɗina duk za ka gansu. In ka taɓa wajen nan da aka rubuta videos, so duk wani video da na taɓa yi za ka ga gansu, ga su nan. Wa'annan duk su ne videos ɗina da na taɓa yi insha Allahu rabbi. Duk ga su nan, wa'annan duk su ne videos ɗin da na yi. So duk video ɗina da kake so ka duba, in kana neman video ɗina, a nan za ka ga gansu insha Allahu rabbi. Kuma insha Allahu rabbi yanzu kai tsaye za mu shiga cikin shi wannan cardless unlimited trading da nake faɗa a cikin Binance. So yanzu insha Allahu rabbi za mu shiga kai tsaye, zan muku bayani dalla dalla yadda mutum zai bi ya dinga yin wannan trading ɗin insha Allahu rabbi.
Yawwa, kamar yadda nake bayani, a farko idan mutum ya shigo cikin Binance ɗin nasa kamar haka, kamar yadda kuke gani, idan ka shigo cikin Binance ɗin naka kamar haka, farko abin da zaka fara yi shine sai ka shigo nan wajen da aka rubuta wallet, gashi nan, sai ka buɗe kamar haka. So idan ka taɓa wajen da aka rubuta wallet, so nan already nan ga ɓangaren overview. Wannan shine kuɗin da nake da su, ga su nan gaba ɗaya a cikin Binance ɗin nawa, $101.52. So shine balance ɗin da nake da shi a nan wajen, gashi nan. So farko abin da zaka fara yi shine, idan misali baka da USDT ɗin, so sai ka siya USDT. Kuma minimum abin da mutum zai iya farawa da shi shine zai fara da $10. Mutum zai fara da dala 10, dala 10 ake farawa. So idan mutum zai fara, zai fara da dala 10. So idan baka da dala 10, za ka iya siya. Insha Allah zan yi bayani dalla dalla yanda mutum zai siya. Although na yi bidiyo akan yadda ake siya, amma sakamakon wani za ta iya yiwuwa wannan shine bidiyon sa na farko. So zan yi bayani akan yadda ake siya kafin na shiga cikin trading ɗin kai tsaye. Insha Allahu a cikin trading ɗin zan yi bayani dalla dalla yadda ake trading ɗin, yadda za ka dinga ɗaukan sell opportunity, zallar sell opportunity za ka dinga ɗauka. Babu ruwanka da kasuwa in tana buy. In kasuwa ta yi ƙasa, ko yaya kasuwa ta motsa ƙasa, so kai kuma a nan za ka shige ta ka fita da riba. So haka za ka dinga yi, haka za ka dinga yi. Kowane coin insha Allahu zan yi bidiyo a kansa. So amma dai yau zan fara ta kan Bitcoin insha Allahu rabbi. So amma kafin nan bara na yi bayanin yadda ake siyan dollar ɗin. A yadda za ka sayi dollar, idan ka sayi dollar za ka fara trade ɗin. So kamar yadda na faɗa, minimum abin da mutum zai iya farawa da shi, mafi ƙaranci abin da mutum zai iya farawa da shi shine dala 10. So farko idan kana so ka sayi wannan dala 10, za ka yi P2P ka sayi dala 10. So farko abin da za ka fara yi shine za ka shigo nan wajen da aka rubuta funding. Bayan ka shigo nan ɗin kenan, za ka shigo nan wajen da aka rubuta funding. Idan ka shigo nan wajen da aka rubuta funding, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, direct za ka ga ya buɗe maka. So kamar da kuke gani, gashi nan, za ka ga nan wajen da aka rubuta P2P, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa P2P. So idan ka taɓa P2P, kamar da kuke gani, gashi nan, za ka ga nan wajen gashi nan a rubuta buy, nan wajen gashi nan a rubuta sell. So buy siya kenan, sell siyarwa. So kuma kai so kake ka siya dala kenan. Ma'ana so kake ka sayi USDT. So kenan kai me za ka yi? Kai kenan buy za ka yi. Ma'ana kai kenan buy za ka yi. So A tunda dai buy za ka yi, sai ka zo farko abin da za ka fara yi shine idan ka shigo nan wajen, sai ka fara shigo inda aka rubuta wannan filter ɗin kamar haka, sai ka taɓa ta. Idan ka taɓa inda aka rubuta filter, sai ka zo nan wajen, ga inda aka rubuta "enter total amount", sai ka taɓa enter total amount. Idan ka taɓa enter total amount, sai ka zo nan wajen, gashi nan inda aka rubuta, ma'ana adadin na nawa kake so ka saka, ma'ana dala ɗin kake so ka siya na tunda na dala 10 ne. So sai ka lissafa. Misali za ka iya farko kafin ka fara sai ka duba ga misali nawa ne price ɗinta a nan wajen. Ka ga 672 ne price ɗinta. So kaga kenan misali in ka shigo wannan filter ɗin, kaga kenan da 672 ne. So in muka lissafa so 10, kaga kenan 6,700 da wani abu. So kawai misali za ka iya ka rubuta, tunda searching za ka yi, sai ka rubuta misali, ka rubuta 6,700 misali kenan. So in ka rubuta, sai ka zo nan wajen, gashi nan, sai ka ɗan yi back kaɗan. Idan ka ɗan yi back kaɗan, sai ka zo wajen da aka rubuta confirm, sai ka taɓa. So idan ka taɓa inda aka rubuta confirm, za ka ga gashi nan sun kawo maka ɓangaren iya na kuɗinka. Iya na kuɗinka kenan za a kawo maka, wanda kenan ma'ana a cikin range ɗin da za su kawo maka zai za ka tabbatar da cewa akwai kuɗinka a ciki. Kun ga nan, kun ga wannan misali na farkon nan, daga kan na 5,000 zuwa kan na 1,500,586 yake siyarwa. So kaga kenan tunda daga kan na 5,000 ne, kaga akwai dubu shidan ka a ciki. Kenan kai ma mai 6,000 za ka iya, tunda sun ce daga kan 5,000 zuwa miliyan 1. So kaga kenan kai ma mai 6,000 za ka iya. Wannan kuma daga kan 5,000 zuwa 7,000, kaga kenan kai ma mai 6,000 za ka iya. So amma kafin ka ɗauka, in za ka ɗauka, ka duba wanda yake da yawan trade kuma da wanda yake da percentage da yawa. Kun ga na farkon nan, gashi nan yana da percentage 950 da, sorry, yana da trade, yayi trade sau 952 kuma yana da percentage 97. So wannan kun ga mutum kai tsaye ma za ka iya ɗaukan wannan. So ana so da in za ka ɗauka, ka duba wanda yake da ɗan percentage da yawa da kuma yake da ɗan trade da yawa. Kun ga kamar wannan, shi kuma yana da yayi trade 279, yana 82%. Kun ga wannan babu percentage da yawa. Wannan kuma yayi trade sau 1,713 amma yana 95%. So ana so da kai la'akari da ka dinga la'akari da percentage, yana da matuƙar muhimmanci. So gaskiya bara mu ɗauki wannan mai percentage ɗin da yawa, mai 97.80% ɗin nan, bara mu ɗauke shi kawai. Sai ka taɓa wannan buy ɗin kamar haka. Sai ka taɓa. So idan ka taɓa buy, direct za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo nan wajen, tunda dala 10 kake so ka siya, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan da aka rubuta buy crypto ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi, sai ka saka dala 10 a nan wajen, ma'ana in ka taɓa sai ka rubuta dala 10. So amma ina ba da shawara idan mutum zai yi, ɗan saka at least kamar dala 10.5, ya sai na dala 10.5, saboda wajen in ka zo a wajen spot ɗin nan, wajen market in ka zo yi, suna so ya ɗan haura ɗan dala 10 kaɗan. So misali za ka iya siya, in ka tashi kawai sai ka rubuta 10.6, 10 point ma, 10.5 ma. So kawai kuɗin ne zai ɗan ƙaru kaɗan. Kun gani, daga kan 6,700, 300 ce dai kawai ta ɗan ƙaru. Tunda 7,000 ne da 6,800 ne. To gashi nan dai abin da ya ƙaru dai kaɗan ne. Misali ka ga in na dala 10 ne, 6,822. So kawai in ka rubuta 0.5 ɗin nan misali kamar haka, abin da zai ƙaru shine yanzu kuma ya koma 7,170. So kawai shine abin da ya ɗan ƙaru, a ɗan ƙaruwar da aka ɗan samu kenan. So kawai abin da za ka yi kenan, ka sai na 10.5 in za ka siya. Kar ka sai na $10 cif cif, ka sai ka ɗan ƙara ko dala 10 ko dala 11 ko dala 10.5 ko dala 11. So misali za ka iya rubuta 10.5, za ka iya rubuta 11, duk yanda dai ka ga in halinka ya kai 11 dollar ɗin, sai ka sa $11. In kuma na 10.5 ɗin kake so, sai ka saka 10.5. In kuma 11 ne, in kai haka ka aka rubuta 11, gashi nan kawai sai ka taɓa wannan da aka rubuta buy with zero fee, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, direct zai nuna, zai buɗe ma kamar haka, kamar yadda kuka ga wannan ya buɗe min. So direct zai buɗe ma kamar haka. Farko abin da za ka fara idan ya buɗe maka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta chat ɗin nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, kun ga yayi magana, ya ce, "I'm always available. Please don't add anything crypto while making payment." Ga wannan lambar wayarsa ce. Wannan kuma ya ce, "You are free to call me 10 minutes after making payment." Ya ce idan minti 10 ya yi baka ga ya saka maka dala ka bayan ka biya kuɗi, za ka iya kiransa. To kun ga wannan, wasu suna da sauƙin kai. Kaga yanzu wannan ga lambar wayarsa nan ma za ka iya. So mutum dai bai isa dai ya cinye ma kuɗi a Binance ba. In ma bai kira ka ba, Binance da kansu za su kwashe coins ɗin su saka maka. Wannan duk ba wani abun damuwa.
Bane kowa ya san Binance ba waje bane na wasa, wajen kasuwanci ne babba wanda ba wani wasa. Mutum bai isa ya cuce ka ba, kai ma baka isa, duk masifar ka baka isa ka cuci mutum ba. Mutum duk masifar ka bai isa ya cuce ka a cikin Binance ba. So idan ka je sai ka idan ka ga wannan ka karanta, sai ka zo nan wajen sai ka rubuta mai OK. To idan ka rubuta mai OK, sai ka taɓa nan wajen sai ka tura. To kaga ya san cewar kana sane da shi. To kawai sai ka zo nan wajen, gashi nan da aka rubuta "make payment", sai ka taɓa. Idan ka taɓa da aka rubuta "make payment", to kaga za ka ga account number nan, ga su nan account number ɗinsa guda uku ne. So ga su nan, wanne kake ganin za ka tura masa? Kun ga Kuda Bank, ga Wema Bank, ga Ewowo Bank. To misali in ina so na tura masa da Kuda, sai na taɓa wannan wajen, gashi nan kamar haka. Yawwa, sun ga za su bani account number. Kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan sun bani account number. Kun ga sunan account da zan gani shine Chinedu Augustine Ononiwu. So nan kuma account number ɗinsa, zan ga wannan account number ɗin 1101608823. To abin da zan yi shine sai na kwafi wannan lambar account ɗin, ga ta nan. Tunda na riƙe sunan, na ga sunan, sai na kwafi account number. Na kwafi account number ɗin nan, sai na je, tunda na san Kuda Bank ne, sai na je na mai transfer ɗin kuɗin. Na je na mai transfer ɗin kuɗin. Na je na mai transfer ɗin kuɗin, misali kamar kuɗin a nan wajen ga su nan. Ga su nan idan ka gansu a nan haka za ka tura masa 7,511, sai ka riƙe sai ka tura masa. Gashi nan 7,511.90. To za ka iya kawai tura mai 7,512 kawai saboda wannan kwabannin kar su ɓata maka lissafi. Kawai sai ka tura masa 7,512. So kawai kana zuwa ka tura masa, in kai minimizing, yanzu in kai minimizing ka je application ɗin ko application ko transfer, ka je kai transfer ɗin wannan kuɗin dubu nawa, 7,511. To sai ka dawo ka minimizing, ka dawo nan wajen. In ka sake dawowa cikin nan wajen, sai ka zo ka taɓa wannan "transfer notify seller". So amma bara na ɗan yi wani bayani. Yanzu misali idan kafin ka dawo kuma sai wannan wajen ya koma baya, ya za ka yi? Misali sai a misali a haka. Misali kawai gashi. Misali kawai da ka fita, da ka zo misali ina zuwa. Yauwa, so misali ka je ka tura masa kuɗin. Bayan ka je ka tura masa kuɗin kuma kana dawowa Binance ɗinka, sai ka ga ta koma maka baya, ta dawo maka fresh, ga ta nan. To ya za ka yi? Abin da za ka yi shine sai ka dawo nan wajen. In ka shigo nan wajen, saboda kana so ka koma can asalin inda ka je tura masa kuɗi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta "funding", sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, kun ga wajen P2P ɗin nan ya ɗan yi alamar dot kenan, alamar ana jiran ka, sai ka taɓa P2P. In ka taɓa P2P zai buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo nan wajen, gashi nan, kun ga wannan alamar ƙararrawa ɗin nan, sai ka taɓa ta kamar haka. So bara mu ga. Okay, yauwa, sorry, ba na back. Aha, yauwa, idan ka zo nan ɗin, ba nan za ka shiga ba, I am sorry, ba nan za ka shiga ba. Idan ka tashi, idan ka zo nan wajen, za ka ga wannan wajen a rubuta order a nan wajen. Za ka ga a rubuta order a nan wajen kamar haka. So maybe wani zai iya ganin nasa ba a haka yake ba. So but amma dai dole dai za ka ga wajen da za a nuna pending. So amma a nan wajen, gashi nan wajen order, za ka ga misali, sorry, ba na bayani, a nan wajen sama akwai inda mutum zai iya gani. In ka shigo nan wajen, akwai inda mutum zai ga alamar abu kamar SIM card a nasa. Saboda ni a Binance ni merchant ne, shi yasa wani zai iya ganin kamar ya ɗan bambanta da nasa. So a dai sama a nan wajen za ka ga wani waje kamar SIM card haka. So za ka taɓa shi. To ni shi nawa shine nawa yake a nan ƙasa, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi, kun gani ga wajen, kun ga wajen ya dawo da ni. Kawai sai ka taɓa wannan inda aka rubuta "pending payment" ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, so kun ga ya dawo da ni wajen, kun ga ya dawo da ni, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta "make payment", sai ka taɓa. In ka taɓa, sai ka zo nan wajen, dama wannan account number ka zaɓa, sai ka taɓa shi haka. To kun ga ya dawo da ni inda nake da. Gashi nan "transfer notify seller". Kawai sai ka taɓa wannan "transfer notify seller" ɗin. Amma idan ma ka bi a hankali, kai minimize ɗinka a hankali, ba ma zai dawo da kai baya ba. So amma dai should in case nake bayani. To yanzu tunda ni already ba wai ina so na yi ba ne, so kawai zan yi cancel. So amma kai idan ka je ka tura kuɗin, kawai sai ka zo ka taɓa wannan "transfer notify seller" ɗin. Direct kana taɓa "transfer notify seller", direct za ka ga ya nuna maka done. Za ka ga ya saka maka. So ni yanzu bara na yi cancel. Ga nan suka ce min ina so na yi cancel, suka ce min "Why do you want to cancel the order?" To kawai "I don't want to trade anymore." Kawai sai ka taɓa wannan, sai ka taɓa "confirm cancel". To kai ma in kana gwadawa ne za ka iya yin haka kamar yadda na yi na yi cancel, sai ka yi cancel ɗin kai ma, duk mutum zai iya. So kun ga na yi cancel ɗin order ɗin. So Kun ga order ɗin ta fita. So amma already, misali kai tunda yi kake so kai, ka je ka tura kuɗin, ka zo ka taɓa transfer notify seller, kawai kana ɗan yin back haka, za ka ga an saka maka kuɗin, za ka ga kuɗin a nan wajen. So mutum zai ga kuɗin a nan wajen. Za ka ga su a nan wajen, za ka ga wannan 10 point dollar, za ka ga $11 ɗin nan, ko in $10 ne, in $10.6, $10.5 ne, in ma $11 ne, za ka gan shi a nan wajen. To da ka gan shi a nan wajen, farko abin da za ka fara yi shine sai ka zo inda aka rubuta transfer, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, so idan ka taɓa shi kamar haka, farko sai ka fara taɓa wajen da aka rubuta Bitcoin kamar haka, sai ka taɓa, sai ka rubuta USDT a nan sama. Misali sai ka rubuta USDT, gashi nan. So idan ka rubuta USDT za ka gan shi ya fito, kun gan shi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, so idan ka taɓa shi kamar haka, kun ga suka ce mun "No available trade, please select coin." So gashi nan na zaɓa coin ɗin. So kawai sai ka taɓa wannan maximum ɗin. Misali kamar haka, sai ka taɓa wannan maximum ɗin kamar haka. Kawai suna kana taɓawa za ka ga $10, dala 11 ta zo nan wajen. Sai ka taɓa wannan confirm transfer. So ni already kuɗin basa nan, ni already suna can spot, shi yasa ba gani, amma kai za ka ga nan wajen. Kawai sai ka taɓa confirm transfer. Kana taɓa confirm transfer, za su ce maka "Transfer successful." Kawai sai ka ɗan yi back. So idan ka yi back, kuɗin za su fita daga funding za su koma spot, ma'ana za su fita daga nan wajen kenan za su koma spot. In ka taɓa nan wajen suna nan. In ka taɓa su kamar haka, kuma da already nawa ga su nan suna nan wajen $101 ɗin nan. Gashi nan da ɗigo 52. So kawai already suna nan. So idan suka zo nan wajen, to daga nan ne za ka fara trading. Daga nan ne mutum zai fara trading. Yanzu za mu shiga cikin trading kai tsaye in sha Allahu rabbi yadda ake trading. So yanzu na siya dala. So da na siya dala ina so na yi trading ɗin Bitcoin. In sha Allahu kowane coin zan yi bayani a nasa, amma yau dai ina so na yi akan Bitcoin. So amma akwai shawarar da nake ba wa 'yan uwa. Bitcoin ɗin nan in mutum zai yi trade, idan mutum zai yi na Bitcoin, mutum ya zama da cewar yana always active. Na Bitcoin yana kawo riba sosai. So amma ya kamata mutum ya zama always active. Ko da yaushe kana dubawa. Ko da yaushe da ka yi ɗan minti kaɗan za ka duba kasuwarka, da ka ɗan minti kaɗan za ka duba kasuwarka. Saboda ba a so kasuwarka ta baka riba ba ka je ka kulle ribarka ba. Ba ka je ka kulle ribarka ba. So duk zan yi har da na Tron da na XRP, duk kowanne zan yi. To mutum sai ya ga wanne yafi masa sauƙi sai yayi. Amma dai as for bidiyon nan nawa na yau, ka iya, in dai ka iya kuma na Bitcoin ɗin nan, to kowane iri ma, ko na wane irin coin ma za ka iya, na XRP, na Tron, na BNB, na Ethereum, duk za ka iya. Na Bitcoin ɗin nan idan ka iya shi, to duk za ka iya wannan. Kawai sai dai za ka ɗan ga ɗan wasu ɗan ƙananu ƙananun bambance bambance. Yauwa, so yanzu bayanin da zan yi shine kamar yadda kuke gani, misali gashi ina da $100, ga ta nan a nan wajen 100.58. So farko abin da za ka fara shi ne idan ka tabbatar cewa kuɗinka sun dawo spot ɗin nan, farko kawai sai ka shigo nan da wajen da aka rubuta market, gashi nan. Gashi nan da aka rubuta market kamar haka. Yauwa, so da zarar ka shigo inda aka rubuta market, sai ka zo sama nan wajen da aka rubuta search coin pairs, gashi nan search coin pairs. A yi ƙoƙari a shiga group, a yi ƙoƙari a yi mun subscribe, a turo mun screenshot mutum ya shiga VIP group, saboda a cikin wannan VIP group ɗin zan dinga yin classes, zan dinga yin lectures, zan dinga yin bayani akan wannan trading ɗin. Zan dinga amfani da voice note kuma zan dinga amfani da typing. Ina shi yasa nake ta bayani akan a yi ƙoƙari a shiga shi wannan VIP group ɗin. In dai ka shiga cikin wannan VIP group ɗin, so wasu abubuwan ma in ka kalli bidiyo na kana cikin group ɗin, wasu abubuwan za ka ga ba ma sai an gaya maka ba, duk za ka iya sosai. So idan ka shigo nan wajen inda aka rubuta wannan search ɗin kamar haka, sai ka rubuta, tunda na ce ina so na yi da Bitcoin, to sai ka rubuta BTC. Wannan trading ana samun alkhairi matuƙa. In dai mutum zai yi, zai jure ya iya, to ana samun alkhairi. So sai ka zo nan wajen, gashi da aka rubuta BTC USD, gashi nan. In ka za ka ma rubuta shi ma full BTC USD, kamar yadda na ce da dala da BTC, da Bitcoin da USDT, in na Tron da Tron da USDT, in na mene da Tron da wannan, to duk kowanne gashi. To gashi yanzu ina so na yi da BTC USD, kawai sai na taɓa shi kamar haka. Yauwa, so kamar yadda na ce babu ruwanka da candlestick, amma shi ma candlestick ɗin mutum zai iya ɗan koyon iliminsa saboda tsaro, saboda ka dinga dubawa ka gani. Shi amfanin candlestick ɗin, za ka iya ganin ya ribarka ta kusa zuwa ko.
Ko kuma yaya. Although wani lokacin kasuwa ta ga dama za ka kamar ta kusa zuwa kuma sai ta, amma kuma shi candlestick ɗin zai ɗan dinga highlighting ɗinka ka kusa ribar ka ta kusa samuwa ko kuma dai ribar ka ta kusa ɗauka. So yauwa, shine a bayanin da nake yi. Yanzu misali, wannan shine candlestick kamar da kuke gani, ga su nan yanayin jeruwarsu. So wannan shi ma wani karatu ne mai zaman kansa, but amma kamar yadda na faɗa, ko baka da karatun candlestick za ka iya wannan trading ɗin da nake, saboda kana ɗaukar opportunity da sell ne kawai, ba maganar faɗuwa. So insha Allahu rabbi, faɗuwar shine idan misali ya baka riba baka zo ka duba ba, so wannan zaka iya samun faɗuwa. So kan mutum wani zai ji ina cewa ai ba faɗuwa, wani zai ga to ai trading in ba faɗuwa to ai ba trading. A'a, ni ina forex trading kuma ina trading a kowane wallet ina trading, ko nace a kowace exchange ina trading. Abin da ake nufi da babu faɗuwa shine dama in dai za ka yi trading ka dinga ɗaukan opportunity na buy da sell. So dama dole wataran in ka yi buying, wataran ka yi selling, to wani lokacin za ka iya samun matsala na faɗuwa. So shi ma wannan ɗin kamar yadda na faɗa, idan misali ka ɗauki opportunity ɗin na sell ka yi, idan baka duba ba, shi ma ɗin zaka iya, mutum zai iya faɗuwa idan mutum bai duba ba. Misali ya baka riba, kai kuma baka je ba, to riba za ta raguwa, za ta raguwa, za ta iya ta raguwa ne har ta kai ga ta fara baka loss. So kaga kenan it means abin da yasa nake cewa ba a faɗuwa shine in dai zaka kula to ba za ka faɗi ba. Amma za ka iya faɗuwa idan har mutum baka idan mutum ba zai kula. Misali idan ya baka riba sai baka zo ka duba ba, to za ka yi. Kuma abin da ya sa nake cewa ba faɗuwa, opportunity ɗaya kawai kake ɗauka. Wannan opportunity ɗin kawai shi kake jira, in ya zo ka ɗauke shi, in bai zo ba ka haƙura. So ka ga wannan trading ne mai kyau. So kamar yadda nake faɗa yanzu, gashi nan kamar misali kamar yadda nake cikin wannan candlestick ɗin. So kamar yadda nace babu ruwanka da shi, kawai in ka ga dama babu ruwanka da nan wajen. Kawai da ka shigo nan wajen, kawai sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan sell ɗin kamar haka. Sorry. Ba na back. Yauwa, ga nan a cikin market BTC misali, yauwa BTC, yauwa USDT, yauwa. So idan ka shigo nan wajen, abin da yasa nake cewa sell opportunity muke ɗauka, kai abin da kake so kasuwa ta yi, kasuwa ta dinga yin sell. Shine abin da nake nufi da sell opportunity kake ɗauka. So yanzu idan ka shigo nan wajen, farko inda abin da zaka fara yi shine ka san cewa dama kana da USDT. To kai zaka siya Bitcoin ne, amma kuma kai so kake in zaka sayi Bitcoin ɗin ya faɗi tukunna ka siya. Kaga kenan menene? Sell opportunity kake nema, ma'ana faɗuwarsa kake so kenan, yayi selling yayi ƙasa kenan. Ma'ana kana son sellers su dragging ɗin abun down ka samu riba. To yasa nake cewa sell opportunity ake nema. So yanzu misali kaga in ka tashi sai ka taɓa, in ka taɓa wannan buy ɗin, kaga kenan ai USDT ne da kai za ka yi buy. To in ka taɓa wannan buy ɗin kamar haka, gashi nan. So abin da za ka yi shine kana so ka sai Bitcoin, amma kuma kai sell opportunity sai so ke sai ya faɗi, sai ya zo, sai ya faɗi, a sellers sun dragging ɗinsa ƙasa tukunna ya maka buy ɗin. Kaga kenan kai selling kake so. To yanzu misali kamar da kuke gani nan wajen, gashi nan da ka shigo nan wajen, farko abin da zaka fara yi, za ka ga nan wajen ga balance ɗinka a nan wajen kamar da kuka ga, gashi nan 100.5338. To shine wannan, shine balance ɗin da nake da shi. So gashi nan kamar yadda nake da wannan balance ɗin, abin da mutum zai yi shine in ka shigo nan wajen za ka yi buy, amma kuma baka so ka yi buy ɗin sai an samu selling, ma'ana sai an samu kasuwar ta yi ƙasa. To yanzu misali idan ka tashi wannan wajen, abin da za ka fara yi shine nan wajen inda aka rubuta wannan limit ɗin, farko ka tabbata limit ne. Dama already kana da dala, kana da USDT. Nan wajen limit ɗin ka tabbata limit ne, abu na farko kenan. In ka taɓa shi kamar haka, wajen limit ɗin kamar haka, ko kun ga ga market, sorry, ga market, ga limit, ga market, ga spot limit, ga trading, ga waye waye. To sai ka taɓa wannan limit ɗin, ka bar shi a limit, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi a limit, Abin da za ka yi shine ya danganta da yanayin yawan kuɗinka. Ya danganta da yanayin yawan kuɗinka. Idan ka fara $10, abin da za ka yi shine in ka tashi, in ka zo nan wajen, kun ga gashi nan 23976, haruffa ukun farko, tunda yanzu muna magana ne da Bitcoin, akan Bitcoin. Haruffa ukun farko, sorry, haruffa ukun ƙarshe kafin point. Kun gani ga 23 ko? To 97 976 ɗin nan su ne haruffa ukun kafin point, su za ka la'akari da su. Yanzu wannan tunda 9 ce, tunda 9 ce wannan na ukun, to wannan ɗin nan 9 ɗin nan, 9 ɗin nan, 9 ɗin nan ita ma'ana ta uku kenan, 239 ta uku ɗin nan ita za ka rage, za ka rage ka mai da ita, za ka rage ka mai da ita 8. Ma'ana ina magana akan masu dala 10. Ina magana akan masu dala 10. Idan kana da dala 10, dala 20, dala 10, dala 20, duk yadda na yi ɗin nan ɗaya za ka dinga ragewa. Tunda 9 ne a wajen, sai ka mai da ita 8. Da 8 ce, sai ka mai da ita 7. Da 7 ce, sai ka mai da ita 6. To kun ga kawai dai ɗaya ake so ka rage. Misali, bara mu ga. Yanzu gashi nan tana 2398, sai ka rage wannan 9 ɗin nan ta uku kenan, harafi na uku. Babu ruwanka da harafin nan na uku, shi ake ragewa. Wannan harafin na uku gashi nan shi ake ragewa. Wannan 9 ɗin ga ta, ita ce ta uku. Kun ga ga 2, ga 3, ga 9. To wannan 9 ɗin ita ake ragewa, sai ka mai da ita 8. In ka mai da ita 8, kawai abin da za ka yi shine sai ka zo, idan kana so kuɗinka da su duka za ka yi, kawai sai ka taɓa wannan 100 ɗin. Misali ina so ne duka kuɗina, duka dala 100 nake so ne da ita, kawai sai na taɓa wannan 100 ɗin kamar haka. Kun gani, gashi nan. To kawai sai ka taɓa wannan buy ɗin kamar haka. So idan ka taɓa wannan buy ɗin, kun ga gashi nan order na tana pending. Gashi nan order ɗina tana pending. Yanzu wannan order ɗin da kuke gani shi mutum zai dinga kula, yana shiga yana dubawa. Ko da yaushe za ka dinga shiga kana dubawa, ko da yaushe za ka dinga shiga kana dubawa. Da zarar ka ga wannan order ta ɗaukan maka, to definitely ta baka riba. Dolen dole ne ma in dai ta ɗauka, to ka samu riba, saboda ai ka saita shi akan cewar sai Bitcoin ɗin yayi ƙasa tukunna zaka tukunna zaka samu, tukunna zaka samu, tukunna zai ɗaukan maka kuma ya baka riba. To kaga kenan kamar yadda na faɗa nake cewa, shi yasa nake cewa sell opportunity, bana so mutane su ɗan rikice. Abin da nake magana akan sell opportunity ake nema, selling za ta yi in ta yi ƙasa shine, amma kuma buy ake yi. Zallar buy ake yi, zallar buy ake yi, kawai buy, buy, buy. Ba in ka tashi yin sell, USDT ɗin za ka yi selling. To amma a farko ɗin nan kamar yadda na yi, buy ake yi. To gashi nan kun ga na yi buy, gashi nan limit ɗin nan ina jiran sa ya gama. So idan ya wannan zai yi. To amma wannan ni misali kun ga tunda dala 100 ne da ni, in kana dala 100 ba ɗaya za ka rage ba, ba ɗaya za ka rage ba. Kamar yadda na ce, idan kana dala 10 ko dala 20, ɗaya za ka rage. In kana dala a daga 20, daga 21 abin da yayi 30, in kana, sorry, in kana dala 10 ko dala 20 zuwa 29, duk guda ɗaya za ka dinga ragewa. Idan kuma kana da kan dala 30 zuwa 40, guda biyu za ka dinga ragewa. Guda biyu za ka dinga ragewa. Idan kana daga kan 50, 50 da 50 ko 60, guda uku za ka dinga ragewa. Idan kana da kan 60 ko 80, 60 ko 70, haka ne? Okay, 70 ko 80 za ka rage guda huɗu. 90 ko 100 za ka rage guda biyar. So haka dai duk a cikin group zan ƙaƙƙara, zan yi ƙarin bayani akan wani. Shiyasa nake cewa ayi ƙoƙari duk wanda ya san baya cikin wannan VIP group ɗin nawa na Telegram da na WhatsApp, ya ƙoƙari ya shiga wannan VIP group ɗin. Ya ƙoƙari ya shiga wannan VIP group ɗin bayar. So akwai bayanai da yawa wanda a cikin wannan VIP group ɗin zan yi su. So zan ƙara yin wa'annan bayanan, amma dai as for now dai a gane daga dala 10, dala 10 ko dala 20, abin da za ka yi shine ɗaya za ka rage. To ni tunda ina da dala 100, nawa kenan zan rage? Na ce dala 10, dala 20, ɗaya za ka rage. Dala 30, 40, biyu za ka rage. Dala 50, 60, uku za ka rage. 70, 80, huɗu, 90, 100, biyar. To ni kun ga nan zan rage biyar. Misali tunda 2388 ne, misali bara misali a haka. Misali a haka. Yanzu gashi nan 2398, amma already tunda na riga na saka. To kuma akwai wani abu again. Za ka iya in kai ka ga bai ɗauka ba, za ka iya cancel ka ƙara shiga wani. Za ka iya kai cancel ka ƙara shiga wani. Za ka iya.
Za ka iya kai cancel ka ƙara shiga wani. To yanzu misali a wannan, misali yanzu, to bara na yi cancel kawai. In nayi haka, na taɓa haka na yi cancel. To kun ga na yi cancel. To bana shiga tunda ni yanzu $100 ne da ni, bana rage biyar kamar yadda na faɗa. To kun ga nan tun daga limit ɗin, in ka ɗan taɓa wannan kai haka, yauwa, gashi nan yana 977 ko? To na gaya muku dama harafi na uku ake ɗauka. Gashi nan tunda 23 ne, to wannan nine ɗin ita tunda nine ne, to bana rage biyar. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Yanzu kenan four zan mai da shi kenan, shine na rage biyar. Misali na rage biyar. In na rage ɗaya zai koma takwas. In na rage biyu zai koma bakwai. In na rage uku zai koma shida. In na rage huɗu zai koma biyar. In na rage biyar zai koma huɗu. To nan wajen sai ya koma huɗu. Gashi nan sai ka zo ka taɓa wannan hundred ɗin kamar haka, sai ka taɓa wannan buy BTC ɗin kamar haka. Yauwa, so kun gani yanzu, to gashi nan yanda na yi. Gashi nan yanda na mai da shi huɗu tunda ni $100 ne da ni. So wannan bayani ne akan na Bitcoin. Wannan bayani ne akan na Bitcoin. So yanzu kawai jira zan yi ya ɗauka. To immediately yana ɗauka, me za ka yi? Kana ganin misali ya ɓata. Yana ɗauka nan wajen za ka ga ya ɓace. A nan wajen za ka ga kawai babu shi. In ka shigo nan wajen za ka ga babu komai a wajen. Misali a haka ka shigo Binance ɗinka, kawai sai ka shigo nan wajen da aka rubuta trade. In kana so ka duba kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun gan shi yana nan. To amma da zarar ka ga ya ɓata, ka kula in misali ya ɗauka ka ga babu shi kuma baka je ka yi abin da za ka yi, ma'ana baka je ka yi selling ba, to akwai ribar ka za ta iya raguwa. Ribar ka za ta iya raguwa. So da zarar ka ga wannan order ɗin ya ɗaukan maka, kawai abin da za ka yi shine kawai sai ka yi selling. Sai ka yi selling. Yanzu to misali bara na yi haka. Misali kawai sai ya ɗaukan min. Misali sai ya ɗaukan min. Kawai sai na zo na ga babu shi. Bara na yi misali, ina zuwa, bara na yi misali kawai. Yauwa, so misali kawai ina shigowa kawai sai na ga nan babu shi. Gashi nan alamun ya ɗauka. To da zarar kawai ya ɗauka, kawai sai na yo ƙasa haka. Da zarar kawai ka ga ya ɗauka, kar ka je ko ina, kawai sai ka zo wajen inda aka rubuta sell, kawai sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa inda aka rubuta sell, kawai sai ka zo nan wajen. Kun ga da na ce a limit za ka bar shi. Idan ka tashi nan wajen kuma sai ka bar shi a market. Sai ka sa shi a market. Misali da yana haka, yana haka ko, sai ka zo ga ya maka, sai ya ɓace. To kawai in ka tashi nan wajen, in sell ne, nan wajen ka mai da shi market kamar haka. Sai ka taɓa market kamar haka. Gashi nan in ka taɓa market, kawai babu ruwanka da wani saite saite, dama ba ka gama ga wani saite saite ba. Kawai sai ka taɓa wannan hundred ɗin haka, haka, kawai sai ka taɓa sell. Sai ka taɓa sell. Ya kamata a fahimta, sai ka taɓa sell. Sai ka taɓa sell. To bayan taɓa sell, kun gani ya nuna mun success. To da zarar ka yi wannan, ka yi round na farko. Ya danganta da yanayin adadin yadda kasuwa ta baka. A rana ɗaya za ka iya sau 10, za ka iya sau biyar, za ka iya sau biyu. Kawai ya danganta da yanayin juyawar kasuwa. In kasuwa ta riƙe ma zai zama za ka iya ga za ka iya zai zama a rana bai fi ka yi sau biyu ba ko sau uku ko sau huɗu. Ya dai danganta. In kasuwa ta juya sai ka yi sau 10 ma. In kasuwa ta juya ba adadin yadda ba ka yi ba. Kawai it depend da yanayin kai kular da kake yi da kuma yanayin lokacin da kake ba wa trading ɗin. So in dai kana ba da lokaci sosai, za ka ga za ka samu, za ka dinga samu, kana yi da yawa. To da zarar kuma ka yi sau ɗaya, sai kuma ka ƙara me, sai ka ƙara kuma shiga buy again kamar haka. In ka ƙara shiga buy, kar ka manta in dai kana kan buy, sai ka zo nan wajen da aka rubuta market kamar haka. Sai ka zo nan wajen sai ka rubuta, sai ka taɓa limit, ka taɓa limit. To dama $100 ne da ni, sai ka ƙara taɓa nan wajen tunda yana 2398 nan, wannan nine ɗin me na ce? Na ce zan rage biyar. Tunda $100 ne da ni, sai na taɓa haka, sai na rubuta tunda biyar zan rage zai koma huɗu. Kawai sai na zo nan wajen sai na taɓa wannan hundred ɗin, na taɓa hundred, sai na taɓa wannan buy ɗin, sai na ƙara jira, sai na ƙara jira. Da zarar na jira, da zarar ya ɗauka, sai na ƙara shiga nan wajen sell ɗin nan kamar haka. Sai na ƙara shiga sell. Na shiga sell, sai na zo nan wajen na mai da shi market. Na mai da shi market, sai na taɓa hundred, sai na taɓa sell, sai na taɓa sell. So wannan duk abu ne wanda in dai mutum ya bi shi a hankali a natse, mutum zai fahimta sosai. So duk wannan shine bayani. Idan kuma kana so ka duba abubuwan trading da ka yi, in ka zo nan wajen, ma'ana trade dukkan duk adadin trading trades da ka yi duk za ka ga in ka taɓa nan wajen kamar haka. Misali nan wajen sim card ɗin nan kamar haka. Yauwa.
So in ka taɓa shi, ka ga nan za ka ga inda order ka take pending, ma'ana order ka wacce bata ɗauka ba take nan. Nan kuma idan ka taɓa wannan order history ɗin kamar haka, za ka ga wa'anda suka yi. Kun ga duk wanda ka ga ya ma filled nan, kun ga kamar waɗanda suka min filled, duk wa'anda na yi ne nan wajen, duk trading ɗin da na yi ne. Ma'ana duk trading ɗin da na yi, duk wa'anda na yi ne, kun gaggan su. A wasu in na yi, in na ga ban ba, ina cancel, wasu kuma suna min filled, kun gan su, kun gan su. Duk wanda kuka ga filled filled ɗin riba ce nake samu. Duk wanda kuka ga wannan filled ɗin, gashi nan, gashi nan filled filled, gashi nan filled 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 filled. Duk dai gasu nan filled filled filled, duk dai gasu nan, gasu nan, gasu nan, duk gasu nan, duk gasu nan da yawa. So duk gasu nan, duk gasu nan. Wa'annan duk trading ne wa'anda nake yi. So kai ma za ka iya, duk wanda yake so zai iya, in dai mutum ya bi abin a natse, to insha Allahu mutum zai fahimta sosai. So ina tunanin wannan shine ƙarshen bidiyon. Kar a manta da yi mun subscribe domin shiga wannan VIP group. Insha Allahu za mu dinga yin classes, za mu dinga yin bayanai sosai akan wannan trading ɗin na cikin Binance ɗin nan insha Allahu rabbi. Yau mun yi na Bitcoin, insha Allahu zan ƙara yin bidiyo, maybe a next video ina zai zama cewar zan yi na maybe a next video ina zan yi na Tron ko kuma na yi na XRP. It depend, duk wanda dai na yi, in dai kana cikin wannan VIP group ɗin za ka gani, duk wanda na yi ma za ka gani. So kuma in dai ka mun subscribing ma, immediately ma ina sakin bidiyo ɗin ma za ka gan shi. To za ka dinga bibiya. In dai mutum zai dinga bibiya, za a dinga samun alkhairi. Idan mutum ya iya wannan trading ɗin, ya gane trading ɗin, ya saba da trading ɗin, to ba zai iya yin wani platform ba. Kawai wannan trading ɗin mutum zai dinga yi. Duk wani platform idan aka kawo mutum, mutum zai ji ina shi ba zai iya ba. Duk wani platform ko duk wani abu mutum zai ga ina. So wannan trading ne wanda abu ne wanda idan ka ɓata lokacin ka, ka ba da lokaci, za ka iya sosai. So kuma insha Allahu maybe a group ɗin zan iya yin bidiyo akan shi ya sunansa ɗin. Zan iya yin bidiyo akan na candlestick na ɗan yi bayanai insha Allahu rabbi. So a yi haƙuri, bidiyon ya ɗan yi tsayi. So zan insha Allahu rabbi a bidiyo na gaba za mu yi akan wani coin. So duk abin da mutum bai gane ba, akwai lambar wayata, in ka yi min magana insha Allahu zan maka ƙarin bayani. Kuma ma ka shiga cikin wannan VIP group ɗin, duk za ka dinga samun bayanai sosai. Zan dinga yin classes, zan dinga yin bayanai. So yanzu wannan ga order nan tana nan, zan jira ta zuwa anjima, da na ga ta ɗauka ta mun filled, zan ɗauki riba ta na ƙara shiga wani. So Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.